Ya auro mai farar ƙafa baƙin ƙashi. To fa. To shin ya aka yi aka haihu a ragaya haka? Tabɗijan. Waɗannan wasu ne daga cikin kalaman da wasu mutane ke yi ga wasu mata da zaran tsautsayin karayar arziki ko wani iftila'i ya afkawa waɗanda suka aura a lokacin da ba su daɗe da auren matar ba. Wace ce mace mai farar ƙafa a bakin Malam Bahaushe? Dr. Abdullahi Yakubu Darma malami ne a tsangayar nazarin Hausa ta Kwalejin Ilimi ta Isa Kaita da ke Dutsen Ma, jihar Katsina. Ya shaida wa DW Hausa cewa duk macen da Malam Bahaushe ya canfa ita ake yi ma wannan kalma ta farar ƙafa. Ya ƙara da cewa ana duba samayyar mutum ko raguwar samayyar shi ne sai a ce daga macen ne. Wasu lokuta kuma malaman tsibbu ne ke cewa kar ka auri waccan, tana da farar ƙafa. Ma'ana ba wai ƙafar ta launin fara ba ce haka, sai dai wani abu na camfi. A zantawar DW Hausa da wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta, ta ce mahaifiyar mijinta ce ta fara jifarta da kalmar bayan da tsautsayi ya faɗa masa aka shigo shagonsa aka kwashe masa kayan sana'a wata 8 bayan aurensu. Ta ce bayan wani lokaci kwatsam sai ya yi hatsari ya kara ƙafa. To fa, daga nan ne 'yan uwansa suka yi ca suna nuna ya sake ta don neman mafitarsa, wanda ana cikin haka ne ita ma danginta suka kasa haƙuri suka raba auren nasu. Wannan zargi yana yawan faruwa da mata da yawa, amma masana addini sun fito sun yi sharhi kan hakan. A ta bakin Sheikh Badamasi Abbas ya ce, kowane bawa yana da kalar ƙaddararsa ta samu ko ta rashi. Sana babu wanda ya isa ya yi wani arziki ko ya amshe masa arziki face Ubangijinsa. Shin kun aminta akwai mace mai farar ƙafa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.